Sannunmu da arzikin sake kasancewa tare. A yau zan koya muku yadda ake cire namba a cikin wata namba. Kamar yadda kuke gani, ga matsalarmu na farko a saman allo. Idan wannan shine bidiyon ka na farko da ni, yana da kyau ka taimaka ka danna mini subscribing, ka danna mana like, ka yi sharing saboda yaran da ke waje su ma su ƙaru da irin wanga ilimi. Yau idan aka ba mu irin wanga matsalan, abu na farko da nake son ku yi, kar ku yi gaggawan shigansa. Kamar yadda na yi bayani, idan wannan shine farko, yana da kyau ka koma ka kalli sauran bidiyon da na saki daga baya, za ka ga inda na yi bayanin cewa akwai namba daban-daban. Muna da unit. In unit ne, ka gaya mashi cewa wannan unit ne. Idan ka shiga tens, ka gaya mishi ka shiga tens. Idan 100 ne, shi ma ka nuna ka shiga 100. Kenan wannan unit ne, sai sa muka sa mishi unit ɗin shi. Biyar ɗin nan shi ma yana under me? Unit. Sai mu yi indicating unit a bakwan ga shi kuma mai tens ne, sai mu sa mishi tens. Idan kai wannan, gaba ɗaya aikinka zai zo maka cikin sauƙi ba tare da matsala ba. Dama babban matsalar da ake samu, arrangement of the numbers, wato tsara nambobin shine matsalar mu. Da an baka irin hakan da aka ce 75 a cire uku a ciki, nawa za a samu? Mai sauƙi. Da mun fara, sai a yi indicating tens, units. Kenan me yasa muka sa tens da units? Saboda number mu a tens kawai ya tsaya. Tunda number mu a tens ya tsaya, da tens ɗin za mu yi amfani. Kowa ya je gidan shi. Da ka kalli 3 ɗin ga, a gidan wa zai tsaya? A gidan U. A gidan U zai tsaya. Idan ka kalli 5 ɗin ga, a gidan U zai tsaya. Amma 7 ɗin ga, a gidan T zai tsaya. Muna tare? Idan muna tare, sai mu sa. Kenan muna da bakwai a nan, muna da biyar ta nan. 3 ya rage, shi ma gidan U ne, da haka gidan U za a aza shi. Muna da 3 a nan, sai mu sa subtraction, sai mu ja layin haka. Da mun yi hakan ga, tsare-tsaren mu na nan a kan hanya yadda yake, sai mu ce za mu shiga aiki. Biyar a cire uku, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. A cire uku, ɗaya, biyu, uku. Za mu rage da nawa? Ɗaya, biyu. Sai mu sa mun rage da biyu nan. Bakwai da babu komai, ka ɗauki bakwai ka sa shi a ba komai, yana nan a bakwai shi, ba zai ƙaru da komai ba, kuma ba zai ragu da komai ba. Da ka yi haka, shi ke da mun gama masa. Ina fatan 'yan uwa da abokan arziki kun ƙaru da irin wannan ilimin da muke yi. Idan wannan shine bidiyon ka na farko, yana da kyau ka taimaka ka danna mana subscribing, ka yi liking, ka kuma yi sharing saboda yaran mu da ke waje su ma su ƙaru da irin wannan ilimin. Na gode. Idan akwai wani comment below, yana da kyau ku ajiye mana comment ɗinku a comment section. Zan bi insha Allah, kuma zan ansa duk wani matsala da baka gane ba, sai ka yi tambaya kai.